Salamu alaikum, kamar wanda jama'a kuka sani, suna na Muhammadu Sani Idris, amma an fi sani na da Moɗa ɗan mutanen Kauru. A wani abu ne da ya bani mamaki, wadda yau za a wayi gari a tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi wa ƙungiyoyinmu, ko kuma in ce 'yan uwanmu masu harkar fina-finai, waƙoƙi, ko ma wane ne dai kake yi a wannan kamfani na Kannywood, kusan kana ciki. Sai ya ce wai wannan fili da ya bada an saida, kuma wannan saida wanda aka yi, ce a'a, akwai yarinyar da ba ta da lafiya, har a ɗauki naira miliyan 5 a miƙa mata. Idan har ita za a ɗauki naira miliyan 5 a bata a matsayin bata da lafiya, a matsayin gudunmuwa, mu kuma da muka samu lalura ta rayuwa da yau ɗaya daga cikin ɓangaren jikinmu babu, mu kuma me ya kamata a yi mana? Ba mu ce ba a yi mana ba, ba mu ce kuma mun rena ba, amma saboda Allah da Annabi, ita wannan yarinya har za a ɗauki miliyan 5 a bata, mu nawa ya kamata a ba mu? Kuma sai da wani abu a munafince wanda mu ba mu san an yi haka ba, sai yanzu muke jin irin waɗannan abubuwar. In ana magana an bayar an saida ne akan wata jam'iyya, a'a, wani bai jam'iyya kaza ba, wani kaza ba, ni babu wanda ya sai ya gaya mun menene a cikin APC, saboda ni ina ma daga cikin PCC, Presidential Campaign Council na shugaban ƙasa, kuma kowa ya san.